Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da like da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan tasha. Yau za mu tsallaka yankin Gabas ta Tsakiya, kuma za mu ji wace iriyar waina ake toyawa dangane da rikicin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma gwamnatin Iran. Akwai wasu manyan batutuwan da za mu tattauna a cikin shirin. Kafin nan, da farko ga muhimman kanun labarin duniya. Amurka ta tarwatsa wani jirgin safarar miyagun ƙwayoyi a tekun Caribbean, yayin da 'yan bindiga suka sace babban tsohon mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, Janar Abubakar. A nahiyar Afirka kuwa, za ku ji cewa ana ci gaba da mayar da martani akan kalaman Amurka na tallafawa Jamhuriyar Nijar a bayan fage da kayayyakin aiki. Yanzu kuma ga cikakkun labaran duniyar. Amurka ta tarwatsa wani jirgin safarar miyagun ƙwayoyi a yankin tekun Caribbean. Tuni dai ƙasashen duniya suka bayyana cewa sumaman da Amurka ke yi a kan jiragen dakon mai wani babban abu ne da ke nuna gazawa ta gwamnatin Amurka, inda suka ƙara da cewa dole ne Amurka ta daina kai farmaki kan jiragen dakon man fetur da kuma lalata su. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi tir da irin matakin da Amurkan ke ɗauka na lalata wasu muhimman jirage da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Rundunar Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran ta yi gargaɗi ga mahukuntan Amurka akan kaiwa ƙasarta farmaki. Jim kaɗan bayan kammala tattaunawa, an jiyo majiyoyi daga Tehran na nuni da cewa matuƙar Amurka da ƙawayenta suka kai wa Iran hari, rundunar ta juyin juya hali za ta mayar da martanin da ba a taɓa ganin irin shi ba. Cutar Ebola na ci gaba da yaɗuwa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wanda yanzu haka shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ke ziyarar aiki a ƙasar, inda ya bayyana cewa cutar na yaɗuwa kamar fari, domin inda ya bayyana cewa za su yi iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun daƙile yaɗuwar cutar a nahiyar ma gabaki ɗaya da duniya baki ɗaya. Ana ci gaba da mayar da martani akan kalaman wasu jigajigan gwamnatin Amurka, inda suka bayyana cewa Amurka ta tallafa ma da Jamhuriyar Nijar da kayayyakin yaƙi da biliyoyin daloli domin yaƙar ayyukan ta'addanci a cikin ƙasar. A wani jawabi da suka gudanar, manyan hadiman gwamnatin mulkin sojin Abdurrahman Tchiani sun bayyana cewa Amurka ba ta da wani tasiri a cikin Jamhuriyar Nijar. Kuna sauraron labarun duniyar ne daga nan Africa News Hausa. A Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara 3 a kan kujerar mulkin ƙasar, wanda wasu 'yan ƙasar suka bayyana cewa shekara ukun da Bola Ahmed Tinubu ya yi da ita da babu duk ɗaya, inda suka ƙara da cewa babu wani ci gaba illa matsin tattalin arziki da kuma na rayuwa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan Africa News Hausa. Yanzu kuma sai jerin rahotanninmu. Za mu tsallaka yankin Gabas ta Tsakiya, za mu ji irin wainar da ake toyawa. Tun biyo bayan dai farmakin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a kan Iran, yankin Gabas ta Tsakiya ke cikin wani mawuyacin hali, Da faɗi tashi yau kimanin watanni 3 kenan da kai farmakin, wanda ya sanadiyar mutuwar jigajigan gwamnatin Iran, har da jagoran addinin ƙasar, wato Ayatollahi Ali Khamenei, wanda masana daga sassan duniya ke ganin kisan Ayatollahi Ali Khamenei wani babban bala'i ne da zai afkawa yankin Gabas ta Tsakiya, inda suka ƙara da cewa kashe Ayatollahi Ali Khamenei ba abin da zai kawo maslaha ba ne dangane da shirin Iran na mallakar makamin ƙare dangi. A ranar Laraba dai dakarun Amurka sun kai farmaki a cikin ƙasar Iran, inda suka lalata wajen harba makamai masu linzami da kuma lalata cibiyoyin man fetur da tashoshin jiragen ruwa na ƙasar Iran. Iran ma ba ta yi wata-wata ba, haka ta mayar da martani a ƙasar Kuwait, inda ta lalata wasu manyan sansanonin sojin Amurka, wanda ya sanadiyar mutuwar sojojin Amurka da dama da kuma jikkatar ɗaruruwa a farmakin. Tuni dai a yanzu ƙasashen duniya suka bayyana cewa dole ne a daƙile rikicin domin kada ya faɗaɗa. Ana ganin Iran a matsayin babbar barazana ga ƙasar Isra'ila, inda masu fashin baƙi suka bayyana cewa matuƙar Iran ta samu makamin ƙare dangi, ƙarshen Isra'ila ya zo a doron ƙasa. A kudancin Lebanon, Isra'ila ma na ci gaba da zafafa hare-harenta, inda ta lalata gidaje da dama da makarantu da wuraren ibada. Dokokin ƙasashen duniya dai sun buƙaci Isra'ila da ta juya kibiyoyin yaƙinta zuwa kan wasu ƙasashe, inda suka ƙara da cewa matuƙar Isra'ila ta ci gaba da keta alfarmar ƙasar Lebanon, ba za su yi wata-wata ba, za su tallafa ma ƙasar. Isra'ila dai na ci gaba da yaƙar ƙungiyar Hezbollah, ƙungiya ɗaya tilo da take kawo wa ƙasar ta Isra'ila tarnaƙi a dukkanin al'amuranta. Masana dai sun bayyana cewa kawar da ƙungiyar Hezbollah ba abu ne mai ɗorewa ba, kuma ba abin da zai yiwu ba ne ba. Ƙarshen shirin namu kenan, ku ci gaba da kasancewa da Africa News Hausa, ku yi subscribe, ku yi liking domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan tasha.